Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban hukumar Ƙasa Kabir Dakta ya zargi wasu 'yan siyasa da nuna gazawar gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban hukumar tallace-tallace da saka alluna a Kano Ƙasa Kabir Dakta ya yi zarge-zarge kan wasu 'yan siyasa a jihar. Kabir Dakta ya bayyana cewa waɗannan 'yan siyasa daga cikinsu har da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna takaicin ci gaban da gwamnatin Kano ke kawo wa jama'a. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Asabar, Dakta ya yi zargin wasu da na aiki tukuru domin kawo cikas ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Kabiru Dakta ya yi bayani ne bayan da gwamnatin Kano ta bayyana buƙatar kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda wasu kalamai. Ya shaidawa Legit cewa sun yi duk abin da za su iya yi domin kawar da gwamnatinmu mai farin jini ta hanyar kotu, Allah ya kunyata su. Ya ce waɗannan mutane sun kafa abin da ya kira sarki na karya, sannan sun so kafa gwamnati a cikin gwamnati, kuma yanzu suna shirin kafa hisba ta bogi. Ya ce duk waɗannan abubuwa na da manufar hana gwamna Abba Kabir Yusuf ci gaba da canja Kano ta fuskar kawo musu ayyukan alheri. Ya ce babban tashin hankalin mutanen nan shine ƙoƙarin da gwamna Abba Kabir Yusuf yake wajen kawo ci gaban jihar ta fannoni daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma, ilimi, lafiya, ruwan sha da ba da jari ga mata da matasa da kuma abin da ya shafi gina gari. Ya kara da cewa tun farko sun yi makirci da sharri, sun yi ƙoƙarin amfani da kotu su kawar da shi, Allah ya kunyata su. Daga nan suka kirkiri sarkinsu na karya, yanzu kuma sun zo suna so su yi hisba ta bogi. Dakta ya yi ikirarin cewa irin waɗannan dabara ne na iya buɗe ƙofa ga 'yan ta'adda, yana mai cewa ana son a yi amfani da hakan domin tayar da hankalin zaman lafiya a Kano. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.